Take shi harka aure fa jama'a. Da yawa fa akwai gidajen da ake zaune ba fa aure ake ba. Magana ta gaskiya, in dai a mazhabin ta malikiya ce. Dan ba mazhabar da suka kula da wannan ɓangaren suka ba shi muhimmanci irin Malikawa. An gane? Yau saboda haka lokacin da aka ce yau ga mace, ana ji ko? Yau ga mace an ce mata zaɓi, to yanzu sunanta mukhayyara. An gane? Yauwa, mukhayyara. Tunda ta ce ta zaɓi kaza, an fahimta? Kuma shi ce mata zaɓi, to tun a nan ta saku kafin a ce wai ba aure tsakanin da ke. Tun a ce wasa zaɓin nan ta zaɓa, to magana ta wuce. Yawwa, saboda haka shi sa dole sai an koma an kalli karatun aure kafin a yi shi. Yawwa, kuma a san karatun saki, domin kada mutum ya je ya saka bai sani ba. Ba nan nake baku labarin wata yarinya ba, ita islamiyya take zuwa, shi kuma dama dan kasuwa ne, ba abin da ya islamiyya. Haka zo ana zaune, ya ce kake ƙara kunna wannan soket ɗin, in kika kunna a bakin aurenki. Ta kunna. Bayan ta kunna sai ifirgaginsa, na ce ki daina kaza sai da kika kaza ko, to wallahi in kika ƙara kunna a bakin aurenki. Sai ta ƙara kunnawa biyu ko, sai ta ce masa daga ta je islamiyya, ana ji ko, kuma zalika mablaga ha min ilmi. Sai ta ce to kaga fa auren nan namu fa saura igiya ɗaya, ka je ka tambaya. An gane? Wanda fa a ka'ida ta auren, tun daga kunna farko aure ya rabu baki ɗayansa. Tun da a bakin aure, an gane ko? Batta ne, yanki aure ne baki ɗaya. Yawwa, saboda ka irin wayannan abubuwan dole sai an dinga kula da su. An san irin lafuzan da mutum zai faɗa a harka ta aure. Kar ka yadda ko wasa ne ka riƙe zaninta, cikani to na sake ki, kakka yi. Wallahi kakka yi. Ato hatsari ne da maganar. Gwaran ta ce cikanin ka cika da hannunka kawai. Ko ba gane ba, amma hatsari ne da harkas ƙwarai da gaske.
Ba magana niyya a nan gurin.
Ba ai ka'ida, ai kaka yadda, kamar yadda Laraba suke cewa kada lafazin da'un da lamun da kafin ya bayyana daga bakinka, to haka lafazin saki kaka yadda ya bayyana daga bakinka. Haka ka'ida ciki. Shi sa irin wayannan abubuwan dole sai an dinga kula, an dinga kai zuciya nesa, an dinga yin abin cikin ilimi. Eh, amma akwai hatsari ƙwarai da gaske. Eh, kar a yadda da irin wayannan al'amuran. Allah ya samu dace. Ita akwai ɗazu na ce mukhayyara ko? Akwai mukhayyara, akwai mumallaka. An fahimta? Ita mukhayyara, idan ka ce ke na baki zaɓi, kin zaɓi zama da ni ko kin zaɓi rabuwa? Ita ba zancen fasaki ɗaya ko biyu ko uku, bacci ne baki ɗayansa, yanke aure ne. Ita kuma mumallaka ita ce wadda kake da damar da za ka yi mata inkari. Na mallaka miki ko ya kirki ala gari miki ko na mallaka miki saki. A wannan lokacin da kai miji kai ne mai cewa na sake ki, to wanda ce na saki kai na saki kaza, to a nan ne kake da bakin magana. Ka ce na saki kai na saki uku, sai ce a ɗaya nake nufi. Mu mallaka fa kadai, amma mu khayyara ba ka da wannan maganar. Ina fatan gane. Yawwa, musamman kai yadda ya kace yadda ya ce wata zaɓi, kaga mukhayyara ce, mukhayyara ce, ba mallaka ba ce ba. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah. Na'am.
Malamin da ya ce duk sakin da aka yi shi a cikin fushi, shi kuma wannan ne.
Eh, to wannan sai mun je lahira za a gaya wa Allah yadda aka yi, saboda ba mu san yadda aka yi wannan ba. An gane ko? In an ce duk sakin da aka yi a cikin fushi, wato sai ana dariya, ana raha, ana zaune lafiya kawai shikenan. Ha ba ala gaba ta mala, ina aka samu wannan karatu? Ai haka ne ba za a yi saki ba kenan baki da. Mafi yawan saki yana zuwa cikin fushi ne. In sa haka kawai, to amma da kake fushi ba ka da hankali a lokacin? Ai da hankalinka. Saboda haka ba wata magana in dai da hankalinka. Idan mutum bai da hankali, sakinsa baya hannunsa, yana hannun waliyinsa. An fahimta ko? In ya zo ya ce an ba shi a rubutu a takarda, aka ce je gida ka cewa an ci dalikun, an ci dalikun, an ci dalikun, an ci dalikun, ita karantawa yaya iska, waliyinsa dai shine mai saki. An fahimta? Amma da hankalinka, aure na hannunka. Ana ji? Saki yana hannunka. Yayin da mutum ya saki, to magana ta tabbata. Yawwa, kawai dai an faɗi cewa ka bi ƙa'idojin sakin. Kakai saki a cikin jini, kakai saki a cikin tsarkin da ka taɓa ta, Kar kai saki a cikin duk wayannan abubuwan da aka faɗa, amma fa in kai sakin ya tabbata. Yawwa, kana yi sakin ya tabbata. Wannan shine kaida. Allah ya sa mu dace.